Jama'a, jiya shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya biya mu, ya nuna masa asalin haukan, ya nuna musu asalin cewa mahaukacin ne. Mu kwana biyu na abin sai bata mana rai yake. Muna ganin cewa ƙasar America da kanta ta nemi fito na fito da ƙasar Rasha, amma ƙasar Rasha ta ja baya. Ashe ta inda ake son a dake, ta inda suke so daban, ita kuma ta inda take so daban. Wato jama'a, yaƙi ɗan zamba ne ba. Jiya tun daga misalin ƙarfe 3, ƙarfe 3 da minti 40, wato ƙasar Rasha da ta fara bambama Ukraine, sai da ta fara bambama ta, bambamawar da ina tunanin cewa idan ta ƙara irin ta, idan har ta ci gaba daga jiya, yau da daddare ta sake yi, to ba magana Ukraine. Kuma abin takaicin ba wai ƙoƙarin ta kama ƙasa ko kuma ta kama shugaban ƙasa ko kuma ta kama, a'a, kan mai uwa da wabi take yi. Kuma abin takaicin, jiya tun daga ƙarfe 3 da minti 40 da ta fara bambama ta da Shahed, jirgin drone kenan, bayan jiragen drone ɗin nan, jirgi mara matuki ya gama bambama ko ina, abun mamaki sai gashi yayi amfani da hypersonic Oreshnik. Hypersonic Oreshnik ɗin nan, wannan a tsabibin hypersonic ɗin nan mai tafiyar walƙiya, wanda har yanzu ba amince a yi aiki da shi ba kuma a yi yaƙi da shi a faɗin duniya ba. Jiya da ta fara amfani, mai tafiyar walƙiya da ta fara amfani da shi, ta dinga musu ruwan hypersonic ga baki ɗaya, sai da hankalin su ya tashi. Wallahi wallahi mu muna ganin cewa Baba Putin ya ɗan ja baya ne, ashe so yake da ke su inda ba sa so, ya yi musu dukan da ba su taɓa tsammani ba. Jiya Allah kaɗai ya san irin gawawwakin da Putin ya zubar a Ukraine. Allah kaɗai sani. Shi ba wai ƙoƙari yake ya kama shugaban ƙasar Ukraine ɗin ba, a ƙoƙari yake ma a ce babu shi a cikin rubutun nan, ya riga ya kashe shi baki ɗaya. Jiya tun daga ƙarfe 3 da minti 40, mahaukaci da ya fara bambama su, sai da suka rasa inda za su sa kansu. A daidai lokacin da ƙasar America take fara ja baya ko kuma ce take ƙoƙarin cire hannunta daga Ukraine, shi kuma a daidai lokacin yake ƙoƙarin ba ma ya mamaye ta ba, ya hallaka ta ga baki ɗaya, ya maida ta kufai. Mu abun ya bamu mamaki, yana sa mu takaici. Wallahi jama'a, yaƙi duk yadda ka auna shi to a baibai yake. Wallahi yaƙi da kuke ganin shi ɗan zamba ne. Mu muna ganin cewa kamar ya dakata ne, a'a, kamar yana tsoron America ne, a'a, kamar kaza ne. So suke su ɗauke hankalinsa daga wani guri, saboda sun ga ya kusan cimma burinsa, su da shi wani guri inda za a ƙara ta jan lokacin. To shi kuma ta inda ya fara ɗin fa yanzu ƙoƙari yake kammala. Yana kammalawa, ita uwar gayyar zai faɗa a ƙasar America. A daidai lokacin da take so ma ta janye kanta, ta tsaya iya ƙasarta, ta zame kanta akan haɗayyar gamayyar sojojin NATO, ta ma zame kanta ita America ɗin. To kuma tana zamewa, ga kuma an gayyace ta da yaƙi, ga kuma ta zame, kuma ga yankin Europe ɗin. Kai jama'a, wallahi shirin da aka yi musu ya linka shirin da suka yi wa duniya. Shirin da Rasha da China, wato da Iran da sauran ƙasashen haɗayyar gamayyar BRICS ɗin suka yi wa duniya, suka yi wa ƙasashen America, wa'annan azzaluman ƙasashen, na rantse da Allah ya shirya shirin da suka yi musu, nasu ne ya fara fitowa, kuma so ake a ga takun nasu. To yanzu fa mu ma namu ya fara aiki, mu ma namu ya fara aiki. Ga ƙasar China can kuma tana ta zungurar ƙasar America ɗin, ga ita kuma ƙasar Rasha nan tana ta ƙara mamaya a Ukraine ɗin, ta gama Ukraine ɗin kuma ta faɗa Poland, bayan ta faɗa Poland ta faɗa sauran ƙasashen Europe. Abinda dai ba sa so ɗin dole sai ya zo kansu. Yaƙin ya shafe su ba sa buƙata, to fa sai ya zo kansu. Jama'a, sai dai a dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kan ƴan uwanmu musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba, na ƙoƙarin a ga yadda za a cire duniya a cikin zaluncin da ake wa duniya. To Ubangiji Allah ba mu nasara. Amma fa yanzu ta riga ta ɓare, ta riga ta ɓare. Putin ya fito a mahaukacinsa. Jiya ya yi musu bala'in da ina ganin idan ya sake yau da daddare, to shugaban ƙasar in dai bai gudu ba, in dai bai gudu ba kuma ba zai iya gudu ba, saboda duk inda ya je ana kallonsa, to za a ɗauki gawarsa. Alhamdulillah.